Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 53. Ƙwarai kuwa, shi yasa ni ma bana fatan alkhairi ya same ta sai dai sharri. Hajiya Fati ta wuce gaba suka jera da Hajiya Kaltuma har wajen gidan. Kamun Fadil ya jiyo motarsa suka nufi ƙaramin gate ɗin gidan na ɓangaren Hajiya Kaltume. Daga inda suke tsaye, suka hango shigowar manyan motoci na alfarma har guda huɗu cikin gidan. Duka motocin aka nufi ɓangaren momi da su. To, baƙi kuka yi kuma? Ta dai ita ‘'yar ƙarya arziki, ita ɗin ma ba barinta zan yi ba wallahi. Ai kawai ki bari aikin malam ya fara, sai wanda kika so zai zauna a cikin gidan nan. Ni na ma manta ban faɗa miki ba, Afra fa tana gidansu, yaran suna gidana, shi kansa jiya a gidana ya kwana. Hajiya Kaltuma ta riƙe baki. Ki ce Allah! Ba kina wasa da lamarin malam ba? Hajiya Kaltuma ta jinjina kai tana ƙara ganin girman malamin da ƙwarewa aikinsa. Afra da ta gagara Hajiya Fati, yau a ce Fadil ya kora Afra gida. Babu halin yin wata doguwar magana, saboda Fadil ya faka motarsa a gabansu, ya kuma buɗe mahaifiyar tasa. Hajiya Fati, za mu yi waya. Hajiya Fati bata sake furta wani abu ba saboda Fadil yana gurin, sai murmushi kawai ta yi mai sauti ta shiga motar. Fadil ya ja, bayan ya yi wa surukar tasa tubi sallama. Da tunani kala-kala momi ta sako falon na mura na bayanta. Yaya, yau kai ne a cikin gidana? Dadi da ke zaune akan kujera tare da sauran 'yan uwansa yayye da ƙanne ya yi murmushi. Nafisa, mamakin zuwa na kike? Ƙwarai kuwa. Yaya, tun da aka kani gidan nan fa so ɗaya ka taɓa zuwa. Da dai Hajiya Turai ce ba zan yi mamaki ba. Amma ganin ka ya saka ni a fargaba. Allah dai ya sa ba kaftin ne ce na masa wani abun ba. Alhaji Munzali ya yi dariya. Dadi ma ya dariya ce, saboda bani da kunya sai na taso ne miki tattaki har gida? Ta yi dariya. Namra ko duk a firgice take. Ita ma ta ɗauka ko kaftin ne ya turo ka. Saboda jiya ya zo na ya nemi a kai shi gidan su Huriya na hana Namra. Wataƙila hakan ne ya fusata shi ya kai ƙarar ta gurinka. Hakan da kika yi aikin yi daidai. Aminsa ma ta masa magana. Bai so ba dai, amma daga ƙarshe dai ya fahimta kuma ya ce ya haƙura. Momi ta zaro ido tana dukan ƙirji. Ya haƙura yaya, amma ya kyauta a kansa. Dama can yarinya nan bata dace da shi ba wallahi. Ni dama na san Hajiya Turai ba za ta yarda ɗanta ya auri wannan yarinyar ba. Dari ya gyara babbar rigarsa yana kallon Namra da ke jera musu abin karyawa. So jiya mun yi magana da kaftin, saboda ya shigar da ƙara DSS. Yanzu kuma yana son ya janye ƙaran ne ya miƙa komai a wurin mahaifinta. Ni kuma yau zan koma Kaduna, shi yasa na zo yanzu. Na san dai bai isa fita ba. Ina son na magana da shi ne mu kai ƙarshe. Hakan ya yi. Banda ma abin kaftin na son wahalar da kai, me na wani shigar da ƙara? Yarinyar nan fa makauniya ce. Idan ma ko zai buɗe ko ba zai buɗe ba Allah masani. Amma ya tsoma kansa a damuwarta, har da wani ikirarin aurenta zai yi, kamar wanda baya cikin hayyacinsa. Wannan magana kuma ina tunanin ta wuce Nafisa. Ki sallama ma mai gidanki, zan yi magana da shi. To yaya? Ta tashi jiki na rawa ta nufi ɓangaren Abba. A nan Dadi ya samu gaisa da Namura, yana tambayar ta ya karatu. Ai na ƙare, next week zan tafi service Kaduna insha Allah. Abu ya yi kyau, muna da baƙuwa kenan. Dadi ya faɗa, sai ta yi murmushi tana jin farin cikin cewar kaftin ya haƙura da auren Huriya. Kamar yayan mahaifiyarta Alhaji Munzali ya san dalilin farin cikinta, sai ya bijiro mata da makamanciyar magana. Aure kuma fa Namra? Ta yi shiru ta noƙe kai ƙasa. Dadi ya yi murmushi, ya amsa Alhaji Munzali yana kare ‘yarsa. Za a iya ɗaga mata ƙafa mana Alhaji, kuma ai lokaci ne, za a yi babu jimawa insha Allah. Yanayin yadda daɗin ya ba da amsar sai ta ji kamar yana mata inkiya da auren kaftin ne. Hakan ya ƙara faɗaɗa farin cikinta. Alhaji Rufa'i, ku taɓa wani abu mana. Kamun nan da wasu shekaru Nafisa ta yi mana gorin shigowa gidanta ba mu ci komai ba. Ka san Nafisa akwai riƙe abu, ga iya gori. Duk suka yi dariya, har Dadi da ya magana. Dadi ya ɗauki ruwa ya sha, ya ci yankan kek ɗaya. Sauran kuma kowa ya ci abin da yake sha'awa. Duk da dai ba a san da zuwansu ba, abin da yake gidan na taɓa ne na mara ta kawo. Afa ya shigo ɗakin yana sanye da babbar riga irin ta Malam Bahaushe, sky blue. Shadda da ke jikinsa har wani ƙari take tsabar sabuntaka. Bai zauna ba, sai da ya miƙa Alhaji Aliyu Turaki hannu biyu suka gaisa yana masa maraba da zuwa. Yau yaya da kansa ne a gidanmu? To kai ma gorin zaka min kenan? Dama an ce idan zama ya daɗi, miji yana ɗaukar ɗabi'un mata, mata tana ɗaukar ɗabi'un miji. Momi ta yi dariya tana zauna, Afa ma dariya ya miƙa sauran hannu suka gaisa.
Sannan ya zauna. To Allah dai ya sa ba laifi muka yi ba. Afa ya faɗi. Sai Dadi ya kalli Alhaji Sadiq ya ce, ka gani ko? Ita ma haka ta ce mana. Sai da suka yi dariya har Namura. Sai da suka nutsu, sannan Dadi ya kalli Namura da Momi ya ce, to, Nafisa, ke da Namura ku ba mu guri za mu yi magana. Momi ta tashi ta wuce ranta fes. Namura ma ba laifi, ta ji daɗin farin cikin fasa auren da kaftin yi a yanzu, kuma ba za ta iya faɗar dalili ba. Sai da suka haye sama gaba ɗaya, sannan Dadi ya kalli Afa ya ce, a cikinmu nan babu mai buƙatar gabatar da kansa. Musamman ma ni, na san ni na baka auren Nafisa da hannuna, domin ni mahaifinmu ya wakilta na bada aurenta a madadinsa. Haka ne ranka ya daɗe, Afa ya faɗi cikin girmamawa, domin bayan alaƙa auratayya, Afa ya san waye injiniya AA Turaki a fannin naira da kasuwanci. To da farko dai na zo nan ne saboda na jajanta maka abin da ya faru da ‘yarka. Ba abu ne mai daɗi ba, muna jajanta maka. Afa ya sauke ajiyar zuciya, ransa ya masa babu daɗi. Wani ne yake ƙoƙarin ganin ya taɓa mutuncina, domin wannan abun ni aka taɓa ba Huriya ba. Kuma yarinyar nan ta yi rantsuwa da Ƙur'ani a gaban ‘yan uwanta, a gabana, ta ce bata aikata ba. Sharri ne kawai na maƙiya. Ba kuma zan bar maganan nan ba. Yanzu haka mun yi da wani lauya zai zo ya same ni yau ɗin nan mu tattauna matakin da ya kamata mu ɗauka. Dadi ya yi murmushi, ya ce wani siriki da baka san da zamansa ba, har ya ɗauki matakin kai yaron DSS. Ya riga ka ɗaukar mataki, ina zaton bai san ma Huriya ta yi rantsuwa ba. Amma yana gaba-gaba gurin yarda da cewar bata aikata ba. Kusan ma shine sila zuwa na nan. Hankalinsa ya tashi, har yana zaton ko ka kori Huriya ne. Afa ya madadi kallon rashin fahimta. A'a, ban kore ta ba. Gogonta ce ta tafi da ita, za ta fi samun kula a can. Saboda baƙin cikin abin da aka yi mata ya taɓa ta sosai. Har ya zama jijiya da ke aika saƙo a idanta zuwa ƙwaƙwalwarta ta taɓu, idan ya rufe gaba ɗaya. Duka sirikinka ya faɗa mana hakan. Babu irin haukar da bai mana ba akan Huriya. Wannan karan Alhaji Munzali ne ya magana. Afa ya kalli Dadi ya ce, ranka ya daɗe, ban gane inda ka dosa ba. Dadi ya yi murmushi, ya sake murmushi, sannan ya ɗora da mun zo jaje ne da roƙon iri. Na baka auren ƙanwata, yau kuma ina zaune a gidanka ne, ina nema a ɗana Kaftin Jamal auren ‘yarka Huriya. Ranka ya daɗe, Huriya? Ɗanka, ranka ya daɗe, ɗanka! Afa ya ja kalmar shahada yana jin abin wani iri a lokacin da bai saka ran faruwar hakan ba. Ranka ya daɗe, Huriya dai ko wata daban a cikin ‘ya'yana? Huriya dai, Alhaji Haruna. Dadi ya nanata masa. A gudun kuskure ko samun akasi, Afa ya sake share gefe ya shimfiɗa masa abin da ya faru tun daga farko. Ita ce yarinya da nake maganar an yaɗa hotunan ta fa. Za mu hukunta wanda suka yi hakan fiye da yadda kai zato, kuma ina mai tabbatar maka za mu riƙe ta da mutunci da girmamawa. Ranka ya daɗe, Huriya ba ta gani sam a halin yanzu da nake maka magana. Za mu nema mata lafiya, kuma za a dace da yarda Allah. Allahu akbar. Idan Afa ya cika da ƙwalla, ba dan baya iya yin abin da Dadi ya ce za su yi wa Huriya ba, sai dan gata da ya zo mata daga Allah na mallaka mata AA Turaki a matsayin siriki, a lokacin da duniya take zarginta kuma ta rasa idanta. Haka ne ma yaron da ake ji da shi a familinsa aurenta. Ranka ya daɗe, na baka, na mallaka Kaftin Halak Malak, na bashi Huriya. Dadi ya murmushi na musamman yana farin ciki da farin cikin ɗansa. Alhamdulillah. Amma Alhaji Haruna, ba kai gaggawa ba kuwa? Ya kamata mu ji ta bakin yarinya ko tana son ɗana. Afa ya sa hannu ya share hawayen da suka zubo masa. Huriya yarinya ce mai tsananin biyayya, ranka ya daɗe. Tana da gudun ɓacin rai. Ba za ta ƙi zaɓin mahaifinta ba. Kuma na san ban zaɓa mata mugun abu ba. Na san waye kai kuma na san waye Jamal. Babu uban da ba zai so Jamal a matsayin siriki ba. Masha Allah, na yi farin ciki da jin haka. Dama kuma na yi tsammanin samun hakan a gurinka. Halinka na kirki ne, shi yasa mahaifinmu ya baka auren Nafisa. Kuma alhamdulillah, aure ya yi albarka. Afa ya murmushin jin daɗi mara misaltuwa. Ranka ya daɗe, idan ba za ka damu ba, zan yi wa ɗana Yasir magana. Sai a ɗaura auren yanzu ma an ana so. Afa ya hakan ne saboda yana ganin kamar labarin zai iya canzawa ko kuma shaiɗan ya shiga ciki daga baya. To ka yi mana abin nan irin na iyayen zamani. Hakan zai saka ɗana farin ciki sosai. Gashi kuma ba mu zo da sadaki ba, kuma ba a yanka mana ba. A biya sadakin daga baya. Alhaji Sadiq ya sa hannunsa a aljihu ya ciro ₦100,000 ya aje. Wannan yayi? A'a, Jamal ya ce min yarinya mai tsada ce. Ya kamata mu siye ta da kima. Je kai magana da ɗanka.
Ni ma zan yi magana da Nafisa. Afa ya tashi da sauri ya fice daga falon cikin zumuɗi da murna. Dadi ya kalli ƙannansa. Alhaji Munzali, a fita a samo mana goro da dabino ko? To Alhaji. Alhaji Munzali ya tashi ya fice. Dadi ya ɗaga wayarsa ya kira Momi. Sai ga ta ta sako da fara'ata domin zuwansa ya faranta ranta. Yaya, har kun ƙare? A'a, tukunna dai. Nafisa, a cikin sarƙoƙinki na zinari, wace ce tafi tsada? Wadda na siya miliyan 50. Ban taɓa saka ba, na siya na aje ne dai kawai a matsayin kadara. Ɗauko min ita yanzu nan. Har ta yi kamar ta tambayi dalili, sai kuma ta zuciya ta nuna mata idan ta yi hakan ba ta kyauta ba. Ko ma menene ai za ta ji daga baya. Ta koma sama ta shiga ɗakinta, ta buɗe akwatin sirrin da take ajiye kuɗi, ta ɗauko sarƙa da ke cikin wani box, wanda shi kanshi box ɗin abin kallo ne, tare da receipt ɗinta ta sako ta aje ma yayanta. Ga ta yaya. Shiga ciki, zan kira ki idan na gama. To, ta juya cikin rashin nutsuwa da tunani ta koma ɗakinta. Dadi na zaune a gurin Afa ya shigo falon da saurinsa. Ranka ya daɗe, bismillah, ga shimfiɗa na ya a waje. Dadi da kansa ya ɗauki sarƙa ya miƙe tsaye tare da ‘'yan uwansa suka fice daga falon. Babba haraba gidan Afa ya shimfiɗa kafet. Sai da Dadi ya fara zama sannan sauran suka zauna. Yasir ya ba su hannu suka gaisa ɗaya bayan ɗaya, sannan shi ma ya samu guri ya zauna. Afa ya gayyato har da masu aikin gidan domin shaida ɗaurin auren Huriya. A gurin aka ɗaura aure. Dadi ya wakilta Alhaji Sadiq a matsayin wanda zai karɓa kaftin aure. Afa kuma da kansa ya ba da auren Huriya. Bayan ya karɓi zinari a matsayin sadakin Huriya. Bayan an ɗaura auren, Alhaji Munzali ya dawo gida. Ya fito ya buɗe bayan motarsa. Afa ya saka masu aiki suka kwaso goro da dabino. Dadi ya sa aka fasa goron da dabina. Ya cire dabino uku da goro ɗaya ya saka a aljihunsa. Sannan ya musabiha da Afa, ‘'yan uwansa ma suka yi. Ba sai mun koma ciki ba, rigimar Nafisa ba zan iya da ita ba yanzu. Za ta ce an yi komai ba tare da ta sani ba. Ka sanar mata a madadina. Ranka ya daɗe, na gode. Allah ya ba wa ɗanka iko riƙe ta amana. Afa yana riƙe da hannun Dadi yake faɗin haka. Amin. Babu kai babu mugun suriki da yadda Allah. Jamal zai riƙe yarinya na fiye da yadda kake fata. Dadi ya ƙara tabbatar masa da ‘yarsa bata shiga mugun hannu ba. Afa ya taka masa tare da Yasir har gurin motarsu. Suka shiga, sannan ya koma ya cire dabino da goro, ya nufi ɓangaren Momi yana murmushi. Kana ganin sa kasan yana cikin farin ciki wanda ya daɗe bai yi ba. Yasir ne ya raba mutanen da suka shaida ɗaurin auren a gurin. Sannan ya ɗauki sarƙar zinarin da Afa ya bashi riƙo ya shiga ɓangaren mahaifiyarsa yana murna. A falo ya tarar da Hajiya Kaltuma da Kairu zaune a kujera ɗaya. Hajiya, kina nan har yanzu? Wallahi kuwa, kaga tunda na raka Hajiya Fati nake zaune a nan, muna ta hira da Kairi. Wai kiran mai mahaifinka ya shigo ya maka ne a gaggauce? Ya zauna akan kujera yana riƙe da akwatin na zinare. Auren Huriya aka ɗaura. Kairi da Hajiya Kaltuma suka dube shi jan abun bambara kwai. Ba ka da hankali? Wani irin aure kuma? Yasir ya yi murmushi, dan dama ya san lalle kowa ya ji hakan ba zai yarda ba. Aure dai Hajiya, wallahi aure aka ɗaura mata yanzun nan. Wasu ne suka zo tambayar aurenta, Abba ya ce ba za su tafi ba sai an ɗaura auren. Allah sarki, amma dai ko su waye ba su da labarin abin da ta yi ko? Ko kuma ‘'yan uwan Adam ɗin ne suke neman a rufa juna asiri? Ba su ba ne, yarinya nan fa ta rantse Hajiya ba ta aikata ba, bai kamata ki faɗi haka ba. To ko dai bata aikata ba, ai dai mutuncinta ya zube. Duk wanda ya aure ta kila ba zai wuce gobe ba zai sake ta. Da alama ba su da labari ne, shi yasa suka zo. Shi kuma afanku yana neman a raba shi da abin kunya. Ai dole ya riƙe su mana a ɗaura aure a gurin. Ko kuma dai shi ya yi sadaka da ita. Wata aura, ɗan baro ko ɗan shara, ko cikin masu ban ruwan fulawoyin gidan nan ne? Yasir ya girgiza kai yana murmushi, ya buɗe akwatin zinarin da ke hannunsa. Wani mai daraja ne Hajiya, ɗan uwan Momi ne, kin ga da zinari ma mahaifinsa ya biya sadakinta, na naira miliyan 50. A take fitsari ɗan tsire ya kubcewa Hajiya Kaltume. Ta tsire ɗan kwalin kanta ta aje akan cinyar Kairi, tana kallon zinarin kamar za ta yaga ido. Bayan Dadi ya rufe motarsa, sun jero tare da ‘yan uwansa suna tafiya. Ya ce mahaifinta ya yi dabara, ni ma na ji daɗin haka. Kaga mun tsallake ma duk wani tarko a yanzu. Shi kanshi Jamal su biyu ana sa masa ranar aure ana fasawa, saboda fushi da wasu hujjoji da ba su kai ba. Mu kuma muna biye masa ne saboda farin cikinsa muke nema. Amma yanzu kaga wannan duk ya kau a yanzu. Gaskiya haka ya fi, kaga an huta da fitina Hajiya Turai. Dama fitina ta ai zan iya da ita.
Matata ce fa. Abin da nake tsoro kawai ta canja Jamal ɗin ra'ayi gaba ɗaya. Wannan gaskiya ne, cewar Alhaji Sadiq. A falon ne na suka zauna gaba ɗayansu. Sai Daɗi ya sa aka kira masa kaftin da ke ɗakin sama, tun safe bai fito ba. Kamin ya fito Daɗi ya kalli Momi Ikilima, ya ce, "Ikilima, ki shiga gurin Turai, a cikin kayana akwai wata shadda. Irin wannan ta jikina, sabuwa ce a cikin leda. A ɗauko ta, a haɗo min da sabuwar hula da kuma turaren da ba a fesa ba." To yaya? Ta tashi ta fice, domin ɓangaren da Daɗi yake sauka daban idan ya zo gidan. Fitarta da minti 2, kaftin ya shigo falon. Ya zauna a ƙasa ya gaishe da iyayensa. Ya ƙarfin jiki, kaftin? Alhamdulillah, dama stress ne kawai Abba, na ji sauƙi. Ya amsa Alhaji Munzali, kamin ya ɗaga kansa yana kallon ɗinkakkiyar shadda wadda Ikilima take miƙa masa. Ya sa hannu biyu ya karɓa. Shiga kai wanka ka saka wannan shaddar, ka feshe turaren nan gaba ɗaya a jikinka. Daɗi, me yasa? Ya tambaya da mamaki. Ina son ka raka ni airport ne, kuma ina son mutane su ga yaro na cikin mutunci. Kuma kar ka daɗe, ka fito yanzu nan ina jiranka. To Daɗi. Kaftin ya miƙe tsaye ya fice daga falon na Nene. Ɗakin da ya zama masaukinsa ya shiga, ya cire tufafin jikinsa ya wanka, ya fito ya shafa mai, ya saka shadda. Ya ɗauko turaren ya feshe jikinsa gaba ɗaya, sai da kwalbar turaren ta kai ƙasa, sannan ya ɗauki hula ya saka a kansa. Shi kansa ya dubi kansa a jikin madubi. Ya san ya yi kyau, abin da ake kira kyau. Farar shadda ta haska shi matuƙa. Wayarsa ya ɗauka ya saka a aljihu da walet ɗinsa, sannan ya nufi ƙofar ɗakin, ya buɗe ya fita yana wani irin ƙamshi mai sanar da zuwansa tun ma kafin ya iso. Ga mamakinsa sai ya samu babban falon na kakarsa a cike da mutane, ciki har da mahaifiyarsa da kakarsa da abokiyar zamanta, da duka wanda yake cikin gidan nan. Da mamaki ya sako falon yana kallon kowa, kowa kuma yana kallonsa. Zo nan Jamal, Daɗi ya faɗa yana murmushi. Kaftin ya nufi gurinsa, sai Daɗi ya miƙe tsaye, ya saka hannunsa a aljihu, ya ciro goro da dabino, ya ce, "Buɗe min hannunka." Kaftin ya buɗe tafin hannunsa na dama ya miƙa Daɗi. Sai Daɗi ya zuba masa dabino da goron da ke hannunsa. Mun je jaje, kuma mun roƙi iri, kuma an bamu. Na nema maka auren Huriya a yau, kuma an ɗaura. Mun ba da zinari na miliyan 50 a matsayin sadakinta, saboda ka faɗa mana mai tsada ce, shi yasa muka siye ta da ƙima. Yau mai tsada ta zama mallakinka, Huriya ta zama matarka, halak malak. Kamar an je hoto, haka falon ya yi tsit kamar babu wani abu mai rai a ciki. Daga kaftin har iyayensa babu mai motsi. Da farin ciki Abba ya shiga ɗakin Momi, ya nufo inda take zaune fuskarsa da annuri, ya zauna a gefen gado. Da mamaki take kallonsa. Dama kuma mamakin kiran da Daɗi ya mata ya karɓi sarƙa bai gama sakinta ba. Alhamdulillah. Allah abin godiya, ta amsa. Sannan ta kalli goro da dabinan da ya shigo da su, gabanta na faɗuwa. So da yawa za ka yi abu, baka san alkhairinsa ba sai a gaba. Wani abun kuma Allah ne ya bar wa kansa sani. Ban taɓa jin farin ciki da alfahari da aurenki ba sai yau. Allah ya miki albarka Nafisa. Sanadinki yau na fita daga baƙin ciki. An shafe min duk wata damuwa da nake jinta a raina saboda faruwar abubuwan nan. Momi ta yi murmushin rashin gamsuwa. Dama yaya akwai karamci. Wani abin ya maka ko? Ɗanki Jamal kuma ɗansa ya nema auren Huriya. Kuma bai bar gidan nan ba sai da aka ɗaura auren. Momi ta ƙyalƙyale da dariya har da ɗaga ƙafa sama ta buga a ƙasa. Yau kuma ni ake wa zolaya? Ta ya za a yi ɗaurin aure a cikin gida ba mu sani ba, kuma daga kai sai 'yan tsirarin mutane? Ƙila dai aurenka ne za a ɗaura kake min kwana-kwana ko? Abba ya murmushi mai kyau. Shi aure ai ba dole sai an tara mutane ba. Amma masu aikin gidan nan da yayanta Yasir sun shaida auren Huriya aka ɗaura da Jamal, kuma a yau ɗin nan. Kuma yayanki ya ba da zinara a matsayin sadaki. Ya aje mata goron da dabino na ɗaurin aure akan gadonta. Kin ga goro da dabinon nan ma. Ta kalli goron da dabino har lokacin dariya take. Domin maganar Affan ba magana ce mai kama kai ba. Sai dai kuma me? Affa ba zai mata wasa ba. Ba zai ce an yi abu ba alhalin ba a yi ba. A take dariyar ta ɓace mata ɓat, ta ɗaga kai ta kalli Affa. Alhaji, da gaske? Yayana ya zo gidan nan ya nema kaftan auren Huriya? Har an ɗaura ma. Ya ce ba zai iya da rigima ki ba, don haka ya wuce ya ce in sanar miki. Momi ta miƙe tsaye, wayar da ke cinyarta ta faɗi ƙasa. Aure Alhaji? Auren Huriya aka ɗaura da kaftin? Ƙwarai kuwa. Kowa ya ji zai yi mamaki.
Kuma tabbas Alhaji Turaki ya kai mutumin kirki har ma ya wuce. Ya yaye min baƙin ciki, kuma na yarda zai riƙe ‘'yata da amana. Momi ta dafe zuciyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Afa ya bi ta da kallon al'ajabi, ganin yadda ta yi kamar wadda aka faɗa mugun abu. Yanzu duk matan duniyar nan kaftin ya rasa wacce zai aura sai Huriya? Yarinyar da duniya ta gama ganin tsiraicinta? Yarinyar da ko ido ba ta da shi a yanzu? Anya kaftin yana cikin hayyacinsa? Ita Huriya ba mace bace? Da kike faɗin ya rasa wacce zai aura sai ita? Wani irin magana kike haka ne, Nafisa? Kaftin ya fi ƙarfin Huriya, bata cancance shi ba. Rantsuwa fa ne cewar kaftin ba zai auri Huriya ba. Shi ne yaya zai shammace ni? Kuma ya biya sadakin da zinari na da ban taɓa saka ba? ₦50 miliyan akan makauniyar yarinyar da duniya ta gama da ita? Afa ya miƙe tsaye, ɗaga mata hannu kamar zai mare ta, sai kuma wata zuciya ta hana shi. A madadin haka ya nuna ta da yatsa. Ki san abubuwan da kike faɗa akan Huriya. Kamar kin mance a gaban waye kike tsaye ne? Ni fa mahaifin Huriya ne. Madadin ki farin ciki, jinin ki ya auri jini na, sai ya zama abin baƙin ciki a gurin ki? Idan kai ne mahaifin Huriya sai me? Na yi farin ciki ɗan uwana ya ɗauko ‘'yar kishiya ya kawo a matsayin surukata? Ya tsallake namura, ya tsallake duk yaran family, ya faɗa gurin Huriya? Afa ya murmushi ya girgiza kai. Yanzu na fahimci komai. Allah ya huci zuciyarki, yara kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Afa ya dariya mai sauti, ya fice daga ɗakin. Ita kuma ta ɗora hannu a kai, tana ta rawa kamar mai jin sanyi. Kai jama'a, idan Allah yana maka faɗa ko, kai ɗan gata ne. Kawai ka koma gefe ka naɗe ƙafarka, ka zuba ido kai ta kallo. Allah sarki, Allah sarki Huriya, lallai Allah na miki faɗa. Captain, congratulations. Masu saurare, wa ya gano min Captain? Ya kuke tunanin Captain zai ji idan ya ji wannan babban albishir? Wai, to mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.